أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Ramadan, shekara 1445. Mun haɗe da ku zama na 42 a cikin karatunmu na Sharhu Usulil Kafi na Asayid Ja'far Al-Husaini Ashirazi. A jiya muna karatu a cikin riwaya na 18, inda Imam yake cewa Aba Hashim ridwanullahi alaihi, ya Aba Hashim, al'aqalu khiba'un min Allah. Ya ce, ya baban Hashim, ita shi hankali wata irin kyauta ne daga Allah, amma al'adab kulfatun, shi ladabi kulfa ne, ma'ana kallafa ma kanka kake yi. An gane? Kallafa ma kanka kake yi ka samu ladabi ɗin. To lokacin da muka zo a inda ɗan malam ya shiga fashin baƙi akan al'adabu kulfatun, sai layi mai tsinke. Shi ne bayan da muka naƙalo abin da ya zo a cikin Mir'at, cewa ya zo a cikin Mir'atu takallufuhu bi an yata'arrada li fahmi umuri la yasilu ilaiha aqluhu. Taklufa ne ya kallafa ma kansa ya gitta ga fahimta abin da hankalinsa bai iya cimma, ya fi ƙarfin hankalinsa. Aw li tahqiqil mabahis hiya fawqa taqatihi, ko ya shiga ta haƙiƙin wani binciken da yake saman iyawansa. Aw li siyasatil madaniya, ko kuma siyasan al'umma na gari wanda la yumkinuhu alqiyamu biha, bayyuwa tsayuwa da shi. Intaha. Maganan Allama Almajlisi a cikin Almir'at ta tike, wadda As-Sayyid Ja'far Al-Husaini Ash-Shirazi ya naƙalo. Sai ya ce wasdiyadu jahaluhu li ajali annahu yafhamu shay' bil maghlut. Ƙarin jahilcinsa sadda wanda bai da ilimi, bai da Allah bai bashi fahimta ba, sai ya so ya takallufa ɗin fahimta ɗin. To a koyaushe zai zamo wa yana fahimta abubuwa da kuskure. Wa hina izin yakunu jahilan murakkaban, a wannan lokaci zai zamo wa jahili murakkabi. Ba'da an kana jahilan basitan, da jahili ne basit, bai sani ba, ya san bai sani ba, amma daga baya da ya kutsa ya kallafa ma kansa abin da ya fi ƙarfin hankalinsa, sai ya zama jahili murakkabi, ya kai inda yake ɗauka ya sani, shi kuma bai sani ba. Fa fil bidaya lam yakun ya'lam, ya ce a farkon lamari bai kasance wanda ya sani ba. Wal ana huwa nafsul jahil, yanzu ma yana nan jahilinsa, ma taswirihi annahu ya'lam, ta taswiri yana jin cewa yanzu ya gama sani. Fa adafa jahalan ila jahalihi, sai ya ƙara jahilci tare da jahilcinsa. Allah ya ce, Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallah. Mutanen Larabawan ƙauye suka fi tsananin kafirci da munafuci, suka fi cancantan rashin gane dokokin abin da Allah ya saukar akan ala rasuli, akan jekadansa. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai hikima. Wa ma anna alquran al-karim, tare da cewa Qur'ani mai mutunci, bahasa alal ilmi, yayi bincike akan ilimi, lakinnahu istasna haula al-arab, sai dai ya toge wa'annan Larabawan ƙauye, li'annahu laqiluna, dan ba sa hankalta su. Wa darar ta'allimuhum aksar min darari jahlihim, cutarwa koyonsu ya fi cutarwa jahilcinsu, li'anna baqa'uhum al jahli mudirrun, domin wanzuwansu a bisa jahilci yana cutarwa. Lakin ta'allumuhum yusabbibu fahamuhul maghlut lid-din, sannan kuma in aka ce a koyar da su kuma sai su fahimci addini da kuskure, liqillati aqalihim, dan ƙarancin hankalinsu. Fayujabul mashakilil jamma, sai su wajabtar da mushkiloli da yawa, kal khawarij, kamar khawarij da aka yi a baya da na yanzu nan ma. Su ƙwaƙwalensu ne tsukakku, hankalinsu tauyayye ne, sai kuma suka koyi addini, sai suka fahimci addini karkace. Wata takfiriyin da takfiriyin iri na wannan zamanin namu a yau, iri wayannan masu kafirta kowa, allazina kanu a'raban, wayanda mutanen daji ne, ƙauyawa ne, yaz'umuna annahu araful islam, suka riya cewa sun san musulunci. Fakanu sababu darar musulmi bi shidda, suka zamo dalilin cutar musulmi da tsanani. Ma'ana duk lokacin da wanda yake a hankalinsa Allah bai mai kyauta hankali ba, to yana zamowa babban matsala ga addini. In aka bar shi da jahilcinsa cutarwa ne, in an koyar da shi ma illa ne. Domin sai daga koyar da shi addini da ƙarancin hankalinsa, to zai dinga tasarruf wanda ba irin na addini bai da shi ba, yana kuma ganin cewa addini yake yi. In ka kalli 'yan Boko Haram, 'yan mai jawo, duk ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na wahabiya, na jihadi, a takfiriyin masu kashe mutane, duk in ka duba ƙauyawa ne da ba su addinin Allah ba, ƙwaƙwalensu ba daidaitattu ba ne. Sai suka zo suka koyi wani abu na addini, suka ɗan karanci usulul salas da ɗan tauhidin Muhammad ɗan Abdul Wahab. Daga nan suka yi ma addini bahaguwar fahimta, suka faɗa musulmi da kisa, suka kawo balbala a cikin addinin musulunci. To galiban wa'annan masu karai wa'anda Allah bai wa bai ba hankali ba, to in suka bi hanya ta addini to haɗari ne. In ma ba su bi hanyar ba ta addinin, a nan ma su haɗari ne. Saboda haka su babban ƙalubale ne ga addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Wannan shine sharhin da lokaci ya ƙure muna a jiya. Hadisi na 19 a cikin Alkafi a Sharif. Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ke cewa Ali bin Ibrahima an abihi an Yahya bin Mubarak an Abdullahi bin Jabalata an Ishaq bin Ammarin an Abi Abdullah alaihi salam قال قلت له جئلت فداك إن لي جارا كثير الصلاة. Yace an sani fansanka, yake cewa Imam Jafar Sadiq alaihi salam, an sani fansanka, inna li jaran kasira sala, lalle ina da wani makwabci mai yawan sallah, kasira sadaka, mai yawan sadaka, kasira alhajji, mai yawan zuwa haji, la ba'sa bihi, kuma ba laihi, ma'ana ibadansa da halayensa ba laihi. Qala, sai Imam ya ce, fa qala ya Ishaq, sai Imam ya ce, ya kai Ishaq, kaifa aqaluhu, ya hankalin wannan makwabcin naka? Qala, nace, qultu lahu ji'iltu fidaka laysa lahu aqalu, bai da hankali cikakke. Qala, sai Imam qala ya ce, fa qala la tartafi'u bi zalika minhu, ibada ba ta dagawa da rashin hankali a ce kuma ibada ta daga sama, duk wannan sallah da yake yi da ibadansa da sarkansa. Hadisi na 19, faɗansa la ba'sa bihi ai la yartakibul ma'afi, Cewa la basa bihi, bayyin laifi, bai aikata laifuka. Laisa lahu aqalun muradu nuqsanu aqlihi, ana nufin yana tawayyan hankali. Da Imam ya ce la yartafi bi zalika minhu, ay la yartafi hadha al-amalu min hadha al-jari, cewa duk wannan aikin nashi, yawan sallarsa da yawan sadakarsa da yawan hajinsa, gashi kuma bai aikata sabo, to duk da wannan aikin nashi bai ɗagawa sama, ba a ɗaukan wannan aiki don kaɗancin hankalinsa. Li'anna al'amala as-sadiru an ghairi aqilin, domin aikin da ya faru daga wanda bai da hankali, labudda min an yakuna fi khalalun, ba makawa ya zan akwai gibi, yaskutu an kaunihi amalan, wanda zai kayar da wannan aiki daga zamowa aiki salihan nagari. Kama mara sabiqan, kamar yadda shuɗe a doguwar shimfiɗar da a Sheikh yayi, ina nufin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi, yayi doguwar shimfiɗa wadda take nuna cewa ibadan jahili ba ta da amfani. Wal marfu huwa al-amalu salih, ya ce abin ɗagawa shine aiki nagari, kama qala ta'ala, kama da Allah ke cewa wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki nagari Allah yana ɗaga shi. In riwaya na 20, Al-Husayn bin Muhammadin an Ahmad bin Muhammad as-Sayyari an Abi Yaquba al-Baghdadi qala qala ibn Sikkiti لأبي حسن عليه السلام: لماذا بعث الله موسى بن عمران بالعصا ويده البيضاء وآلات السحر، وبعث عيسى بآلات الطب، وبعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، صلى الله عليه وآله وعلى جميع الأنبياء بكلام والخطب؟ Wani riwaya wadda ta tuƙe zuwa ga Ibn Sikiti zuwa ga Abil Hassan alaihi salam, shine Imam Rida salamullahi alaihi, ya tambayi Imam Rida ya ce: limaza ba asallahu Musa bin Imrana bil asa? Me yasa Allah ya aiko Musa ɗan Imrana da sanda, wadda wannan sanda ta zama mu'jiza gare? Wa yadihi bayda, Allah ya aiko shi da hannunsa fari, in ya sa a hamutansa ya fidda hannunsa sai ya dinga haske. Wa alati sihir, me yasa Allah ya aiko shi da ala wadda take ɓata sihiri? Wa ba'asa Isa bi alati dibbi, me yasa Allah ya aiko Isa da kaya na magani, ya zama a alan da Isa ya zo da ita alaihi salam mu'jiza ta magani ce? Wa ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ala jami'il anbiya bi kalami wal khutabi. Sannan Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ala jami'il anbiya'i, ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa ala jami'il anbiya, da dukkanin tarsashin annabawa, aminci akan su. Allah ya aiko annabi bil kalami wal khutab, Allah ya bashi magana da khutuba. Me yasa? Me ya sirrin da yasa Allah ya ba Annabi Musa alan da ke bata sihiri, yabba annabi Isa magani, yabba manzo Allah magana da khutuba? Faqala Abul Hasan alaihi salam, sai Abul Hasan alaihi salam ya ce: inna Allah, lalle Allah, lamma ba'asa Musa alaihi salam, lokacin da ya aiko Annabi Musa alaihi salam, na'am, to shine sai dan mala yake cewa qala Ibn Sikiti, Ibn Sikiti ya ce huwa Abu Yusuf Yaqub bin Ishaq as-Sikito, shine ana kiransa, ana mai alkunya da Abu Yusuf Yaqub bin Ishaq as-Sikit, kana siqa suduqan suduqan. Wannan malami siƙa ne mai yawan gaskiya, min afadilil imamiyya, yana daga mayya-mayyan malamai na imamiyya, wa min kibaril udaba, yana daga mayyan maluma na adabi. Kana mu'alliman li ibnai Mutawakkil, shi malami ne mai karantar da 'ya'yan Mutawakkil, sarki na Abbasiyya, al-mu'tazzu da al-mu'ayyad, ma'ana al-mu'tazzu billah da al-mu'ayyad billah. To Ibn Sikiti malamin su ne, su ko 'ya'yan Mutawakkil ne. Wa kana zata yawmin hadiran, yace wata rana yana halarci shi Ibn Sikit inda Mutawakkil, gun Mutawakkil, izi aqbala, sai wayannan yaran 'ya'yan Mutawakkil suka zo. Faqala lahu Mutawakkil, sai Mutawakkil yace ma Ibn Sikitu, wannan malamin na Shi'a da ke koyar da ɗanai, yace: ya Yaqub, ayyuhuma ahabbu ilayka waladayya haza amul Hasan wal Husaini?
Ya ce masa, suwa suka fi soyuwa gare ka, ‘'ya'yana biyu wa'annan koko Hassan da Husaini ɗiyan Fadima Zahara, wa ka hifso? Faƙal, sai bin Sikita ya ce, nan hali na rafidanci sai ya motsa, ya ce, wallahi na rantse da Allah, inna ƙambaran, kaga ƙambar wannan bawa na Imamu Ali, ba wai Hassan da Husaini ba ɗiyan Ali, kaga ƙambar bawan Imamu Ali, ya ce ina rantso gulamu Ali bin Abi Talib, kaga ƙambar yaron Imamu Abi Talib alaihi salam, ya ce ina rantsuwa da Allah, hairun minhuma, yahi waɗanga ɗiyan naka, balanta naka je ka gwama su da Hassan da Husaini alaihi musallam. Ya ce kai ƙambar ba wai su ɗaya ba, wa min abihi ma, yahi uban waɗanga yaran. Kai mai min wannan tambaya cewa wai da ɗiyanka waɗannan da Hassan da Husaini wa ya fi? Lillahi darraka ya rafidi. Fa amara al-mutawakkil, sai mutawakkil ya umurni, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa, bi an yasalu lisanahu, yace azaru harshensa, min kafahu, ta bayansa. Fa mata ridwanullahi alaihi, nan Ibn Sikkit, amincin Allah a kansa, ya mutu ta wannan hanya, yayi shahada. Dan mala ya kawo mana tarihin waye Ibn Sikkit, wannan malamin wanda sarki Mutawakkil ya rudu da ganin ya bashi aikin karantar da 'ya'ya nai, saboda gogaggen malami ne masani, ya ga cewa wala Allah faɗa ta ɗebe shi, ya gwama ‘'ya'ya ne biyu da yake karantarwa, Al-Mu'tazz da Al-Mu'ayyid. Ya ce mai wata rana, da Mu'tazz billah da Mu'ayyid billah da Hassan da Hussein, wa ka fi so? Take ya harzuka, ya ce mai, na rance da Allah, ba magana ‘'ya'yanka bi ake ba, ina rantsuwa da Allah, Kambar hadimin Imamu Ali ya fi ɗiyanka, ya fi ka. Wallahi da wannan yasa aka ɓallo harshe ne ta ga ƙeya ta a nan, an ka hiddo harshensa. Haka aka kashe Ibn Sikkit ridwanullahi alaihi. Shi ke muna riwaya wannan ce wanda ya Abul Hasan alaihi salam, al-muradu al-Imam Rida alaihi salam. Abul Hasan shine Imam Rida alaihi salam, kama saraha bi zalika Suduq, kamar da Suduq ya kururu ta faɗan haka ridwanullahi alaihi fi Uyun al-Akhbari Rida. A cikin Uyun al-Akhbari Rida, Suduq ya faɗi cewa Abul Hasan ana yi ma Imam Rida al-kunya da Abul Hasan. Kazalika Tabarasi, haka Tabarasi rahimahullah fi ihtijaj, a cikin al-Ihtijaj ya faɗi cewa ana yi ma Imam Rida alaihi salam laƙabi da Abul Hasan. Alama fi Alwafi, ga abin da ya zo a cikin Alwafi, sharhi na ɗayan sharhi na Alkafi a Sharif. In ce wanda ya yi alatu sihir, alatu ibtalu sihir, ma'ana abun da ke ɓata sihiri. Wa adaful ala alal asa, adafin da aka yi ma'ala akan sanda, min adafil am alal khas, ya zo da shi ne da sigar adaful amu alal khas, ayi adafin haɗe abun da ke haɗaɗɗe akan keɓaɓɓe, ta'akidan, dan ƙarfafawa. Aw li anna al mahamul asa, ko a'a, domin muhimmanci abinda aikin sanda kanan muta'addida, aikin sandan da yawa ne. Ka tafa jiril ma'i, sandan Annabi Musa tana faso ruwa min alhajar, daga dutse. Wa falakil bahar, sandan Annabi Musa tana keta gulbi. Wanke labuha hayya tas'a, kuma sandan Annabi Musa alaihi salam tana juyawa ta zama ciji yana tafiya. Walakin ahammu muhammaha, amma mahimmancin aikin ta kana liqaful khibal wal asiyu sihra, haɗiye yaggwai da sandunan 'yan sihiri, shi babban aikinta. Haisu kana al-mawqif litahaddi, domin mawqif ɗin Annabi Musa a wannan rana na ƙalubalanta na, an mai tahaddi ne, an ƙalubalance shi. Falamma akalatil asa, lokacin da wannan sanda ta canya ma kanu ya akifon, abinda suka yi na kiran ƙarya, alimu bi anna laysa min as-sihr, su 'yan dabon Fir'auna suka san cewa wannan ba dabo bane, wannan magana ta wuce dabo. Bal hiya amrul gaibi, suka san wannan al'amari ne boyayye. Wa ayatun minhu ta'ala, suka gane wannan aya ce ta Allah. Falizalika araful haqqa wa amanu, dan haka su 'yan sihirin suka san gaskiya suka yi imani. Rugum tahdidi Fir'aun, duk da tahdidi Fir'aun ya tsoratar da suwa bisalbihin, da cewa zai gicce su fi juzu'in nahal, a kiraruwan dabino.
Wa amma sihir, amma sihiri, fa huwa ma daqqa wa hafiya sababahu, duk abin da ya zama daqiq, wanda yayi ya zan ƙarami ƙwarai, wa hafiya sababahu, hanyoyinsa suka boyu, mu'tamidan alal khida'il aini, wanda ya dogara akan yaudarar ijiya, ta gwade abin da ba ta ga abin da ba aksin abin da ke faruwa ba, to wannan shine sihiri. In qala ta'ala, Allah mun zarge ce saharu a'yunan nasi, sun sahirtar da idanuwan mutane, wastarhabuhum, suka tsoratar da su. Wa qad zakarna ba'd al madalibi hawla sihir, ya ce mu ambaci sashen abin nema akan sihiri fi tafsir ayati Harut wa Marut, a cikin tafsirin aya Haruta da Maruta, min kitabi at-tafakkur fil Qur'an, a littafin Sayyid Ja'far al-Husaini Ash-Shirazi mai suna at-tafakkur fil Qur'an. A cikin wannan littafi, a inda Allah ke magana Haruta da Maruta, ya ce yayi magana sihiri. Faraje, ka koma a wannan wuri dan ƙarin bayani. Alatu ɗibbi ai wasilati ta'jizu ɗibbi, yana nufin wasilar da magani yake kasawa a kanta. Aw ala bi ma'anar hala, ko ala tana nufin hali, aw halatu tashabbuh, hali na mantacce ne, halatu ɗibbi min ilajil amradi, hali na magani, hali na magani daga magungunan rashin lafiyoyi da Allah ya bawa Annabi Isa salamullahi alaihi. To bayan da aka yi wannan tambaya, mi Imam ya ce? Faƙala Abul Hassan alaihi salam, sai Imam Rida amincin Allah kansa ya ce, inna Allah lamma ba'asa Musa alaihi salam, lalle Allah lokacin da ya aiko Annabi Musa alaihi salam, kana galibu, abin da ya rinjaya, ala ahli asarihi as-sihra, abin da ke rinjaya ga mutanen zamanin Musa shine sihiri, wanda a sihiri shine babban mutum, shi ake ma biyayya. To fa'atahum min indillahi bima lam yakun fi wus'ihim misluhu. To tunda mai ilimi ne a abin burgewa a zamanin, sai Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam, ya bashi abin da su ya fi ƙarfin su da sihirin su. Wa ma abtala bi sihirahum, kuma Allah ya bashi abin da ya bata sihirin su. Wa asbata bihi hujjata alaihim, Allah ya tabbatar da hujja a kansu. Ai asbata bihi hujjata alaihim li'anna al-galiba ala ahli al-asari. Dan malai ce domin abin da ke rinjaya akan mutanen birni, ya kasurta dawuluhu, za ka ga an cika amfani da shi. Wa ya'lamu amatun nasi bihi, kuma dukkan mutane, gama garin mutane, na'am, waya za su san shi, na'am, za su koye shi. Fa ya'rifuna nihayatal maqduri fihi, kuma su san gayar da aka kaddara musu a ciki, zai zamo wa in wannan abun abin yayi ga mutanen gari. To fa iza ja bima huwa aqwa minhu, idan annabi ya zo da abin da fi wannan ƙarhi, ya hasul lahum ilmu bi annahu laysa min fi'l ashbahihim, to zai ga za su samu ilimin cewa kenan wannan abin da wannan annabi ya zo da shi bai yi kama da irin ayyukan da su suke aikatawa ba. Amma iza ja bima la ya'rifunahu, amma in sun ka zo, in annabi ya zo da abin da ba a san shi ba a zamanin, dama ba shi ake yayi ba, a san shi ba wannan ilimi, fa rubbama la tatimmu hujja alaihim, yana yiwa hujjan ba ta cika akan su. Iz yumkinu an yatasawwaru, yana yiwa su sawwara imkanu zalika lahum, su ce su ma suna iya yi ne, law sa'au fihi waqtasabu, da sun yi aiki in sun koya za su iya. An gane? Misali, duk wanda ya karanci ilimin likita ya san iya ƙurewa ga ilimin likita, ya san abin da ka yiwa da wanda bai yiwa. To in annabi ya zo ya yi wani abu, shi likita yana gane wanga wuri magana ba ta likitanci ta ba, an wuce likitanci. Zai gane wannan amrul gai imdadul gaibi ne, wani al'amari ne na Allah, ba likitanci ba ne. Nan hujja ta fi cika. Amma inda a ce wannan mutanen ba su san likitanci ba, sai wani annabi ya zo musu da ilimin likitanci, to za su iya ɗauka bai zo da wani abu ba, shi ma koyo na ya iya, inda sun koya za su iya. Amma don haka duk abin da a fannin da aka yayi a al'umma, sai Allah ya aiko annabi da wannan abin, don shi sun ka iya, kuma shi ake iya suka iya auna zurhin ƙwarewa da abin da ka yiwa ciki da wanda bai yiwa. To da haka a hikimar Allah bai zo ma al'umma da abin da su ba san wannan abin ba. Da haka in sihiri kuke yi, sai a zo muku da abin da Anti sihiri ya zaka ya make naku. In magani kuke ji da shi, sai a kawo muku da wanda ya ƙure likitanci. Dama kun san mi a likitanci, kun san abin da kuke iyawa. To in ya zo da abin da ƙure likitanci, kun san cewa wannan magana ce ta Allah, ba ɗan adam ba ne. In ilimi kuke fama da shi na waƙa da fasaha, sai a zo muku da wani ilimi Ƙur'ani ya zo wanda ya wuce duk fasaha mai fasaha. Nan mawaƙi ke faɗuwa ya ruku'i, ya gane cewa wannan magana ta fi ƙarfin auzani ɗin shi'ir, ta fi ƙarfin fasaha waƙa, tabbas wannan magana Allah ce. Amma inda a ce bai zo musu da abin da sun ka sani ba, suna iya ɗauka ba wani abu ba ne, su ya koyo ne ya iya, su ma in sun koya za su iya. Amma da yake fannin da sun ka iya na ya zo ya gwada musu ya wuce su, kuma sun ka san inda ya zo ba a iya zuwa nan, ɗan adam bai iya zuwa nan, sai su gane abin daga Allah ne. Ina fata an gane. Sai Imam yake cewa, na'am. Sai Imam yake cewa, Wa inna Allah ba'asa Isa alaihi salam. Lalle Allah wanda ya buwaya ya aiko Annabi Isa, amincin Allah a kansa, fi waqatin qad zahara fihi zamanatu, a lokacin da shi ko zamanin Annabi Isa zamanatu, irin rashin lahiyoyi masu dogon lokaci su suka bayyana a wannan lokaci. Don haka wanda yake babban mutum shine wanda ya kware da ilimin likitanci mai warkar da irin waɗannan rashin lafiyoyi. Shine zahara minhu zamanatu, ay amradu almusta'siya, rashin lahiyoyi waɗanda ake gajiyawa ga magance su, allati yatulu zamanul ibtila'i biha, waɗanda mai su yake dadewa yana fama da su. To a wancan lokaci duk wanda an likita mai warkar da waɗannan shi ake bi. To sai Allah ya aiko Annabi Isa da uban likitanci, rayar da matacce. To shi da yake cewa, wa hatajjan nasu ila ɗibbi, sai mutane suka buƙatu zuwa ga ilimi na magani, zuwa ga magani. Fa atahum min indillahi ma lam yakun indahum misluhu. Sai Annabi Isa ya zo musu daga gun Allah abin da ba su da iri ne. Wa bima ahya lahum mauta, saboda ya rayar da matacce. An sa ɗabi'a likita bai tadda wanda ya mutu. Don haka wannan yana gwada ma duk mai ilimin likita na wannan lokaci, matsalar yanzu ba ta ilimin likita ba ce. Akwai imdadul gaibi, wannan mutumin yana da alaka da Allah. Babu yadda za a yi a magani a tadda wanda ya mutu. Wa abara al'akmaha, kuma ya warkar da wanda aka haifa makaho. Likitoci sun sani cewa hasa ɗin gani ta ɗan adam tana girma ne tare da haifuwan shi, wajen shekara 1 ta cika. To in aka haifi mutum bai gani kwata-kwata, ya koma mai gani baya yiwa. Sai Isa alaihi salam ya zo yana warkar da makafi, wa'inda aka haifa da makanta. Kaga daga nan suka gane wannan al'amari yanzu ya wuce likitanci. Wal abarasa bi iznihi, yana warkar da mai baras da izinin Allah. Wa asbata bihi hujjata alaihim, da wannan Allah ya tabbatar da hujja a kansu. To, cewansa wa abara al-akmaha, wa abara al-akmaha, ya warkan da wanda aka haifa makaho, ai a'ama bil wulada. Dan Malam ya ce wanda aka haifa makaho, wa qad sabata fi tibbi al-hadith, ya tabbata a ɗibbi na zamani istihalatul ilaj al-akma, cewa baya yuyuwa a warkar da wanda anka haifa makaho tun asali. Li'annahum yaquluna, dan su likitoci na cewa inna khalaya dimagh, a ainihin lakka ta ƙwaƙwalwa, almurtabita bil basar, wadda ke da alaka da gani, taktamilu ba'dal wulada, tana cika ne bayan an haihi mutum, wa tammu, ta ƙaru, ila hududi sina, zuwa shekara 1. Fata shakal ya, sai ta riƙi shakal ɗinta annihai na ƙarshe wanda zai sa mutum ya zan yana gani. Fa iza lam yabsuru al-insana hilala tilka sana, in ɗan adam ya zama tun shekaran farko na haifuwansa bai gani, fa inna tilka al-khalaya, wannan lakka, la tanmu, ba ta ƙaruwa, wala taktamilu, ba ta cika, wa taqifu, sai ta tsaya inda ma hiya alaihi, gun inda yake, mimma yastahilu ru'ya ba'da zalika, sai ya zama daga nan baya yiwa mutum ya koma yana gani. Wa ilajul akmaha bi lamsatil yadi, a warkan da wanda anka haifa makaho da shafa hannu, ba a daka wani gari anka bashi ba, La yumkinu illa bi ijazin, bai yiwa sai da mu'jiza, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah. Da haka lokacin da likitoci ke fantamawa zamanin Annabi Musa, Annabi Isa, sai Annabi Isa zo da fanni irin na likitanci, amma wanda ya haura wa likitoci. Yana warkan da wanda aka aifa bai gani, likitoci ba su iya warkar da iri ne. Yana warkar da abras, likitoci ba su warkar da iri ne. Yana tadda wanda ya mutu, likita bai tadda wanda ya mutu. Daga nan likita zai yadda, dan fannin nashi ne, ya san ni a likitanci, zai yadda wannan abin mu'jiza ne, ba koyo